To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hafsat Idris ta buɗe fankacecen shago, ko kuma mu ce ƙatoton store, domin wannan shagon nata ya fi ƙarfin shago, sai dai mu ce masa store, inda ta buɗe shi a jiya a jihar Kano, inda take sai da komai kama daga atamfofi, lesuna, takalmi da sauransu. Wannan buɗe katafaren store dai ya samu halartar manya-manyan jarumai daga Kannywood, kai har ma da masana'antar TikTok. An ga manya-manyan 'yan TikTok da manya-manyan 'yan Kannywood sun halarta. Wanda Hafsat Idris tare da goyon bayan 'ya'yanta su ne suka haɗu suka buɗe wannan guri. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gani idonku. Amma kafin nan ku danna min following. To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani faifan bidiyo na wani yaro ƙarami da yake jan adaidaita sahu shine ya karaɗe shafukan sada zumunta a satin da muke ciki. Wanda wannan faifan bidiyo dai an ga cewa wannan bawan Allah, ko kuma ce ɗan yaro, ya ɗibo wasu zugar mata wanda suka dinga banka salati a cikin wannan faifan bidiyon, ganin cewa ɗan yaro ne suna tsoro kar ya rubtar da su akan titi. A cikin faifan bidiyon da za ku ga yadda matan suka dinga banka salati gane da suka tsorita, da sun zata babba ne, sai da suka shiga sai suka ga ba haka ba ne. Inda har ɗaya daga cikin matan ta bayyana cewa shi mai tuƙa a daidaita son, wato ɗan yaron, kusan sa'ar ‘yarta ce ma. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, kana daga nan sai mu dawo mu leƙa comment section.
Yau dai ni da Salma ga mu a keken ɗan yaro. Allah ka sauke Allah ka sauke mu lafiya. Wannan yaro kamar sa'an kairat ɗina. An yi ka kalli gaban ka, kalli gaban ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To barka da dawo, bari mu dawo mu zo mu leƙa comment section kuma mu ga me da me aka tattauna. Inda Sada ya ce, wallahi ni ma lokacin da na fara tuka a daidaita ban wuce haka ba, kuma sai da na shekara 6 ina yi ban taɓa samun matsala ba. Yanzu kuma Allah ya canja min, alhamdulillah, keke sai dai na siya wani. To ka gani, alhamdulillah. Sai daga nan kuma Usman ya ce, ka kalli gaban ka dan iska kawai, kai mutane. Sai daga nan kuma Habibti.mk ya ce, man Sagir, kaga wulakancin mata ko wai yaro. Sai daga nan kuma Iskata ya ce, wallahi farkon fara koyon na haka wata taimin. Sai daga nan kuma Arzen ta ce, come to Arab country, you will know how far, ha ha ha. Sai daga nan kuma Abdul Mansur ya ce, ya fiye je ya yi bara. Sai daga nan kuma Gali Haruna ya ce, Salma dai. To wannan shine kaɗan daga cikin comment section ɗin. So muna kira ga hukumomi dai da Allah da Annabi su yi haƙuri, kar ku yi wannan yaro komai. In ma za a masa wani abu, to dala a canja masa da mafificin alheri, saboda abu ne wanda za a yaba wa wannan yaro, maimakon ya je ya bara ko kuma ya shiga sace-sace, at least dai ya yi ƙoƙari ya sama wa kansa hanyar da zai dinga cin abinci. To koma dai hukumomi sun ga bidiyon kuma ba su gani ba, saboda mun san halin ƙasar mu, to da Allah da Annabi a taimaka dai, in ma za a hana shi ne tunda ya yi kankanta, shekarunsa bai kai tuƙi ba, to da Allah da Annabi a sama masa wani sana'a da zai dinga ciyar da kansa. To masu sauraro, a nan muka karkare labaran, kar ku manta ku danna min following.